Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cin mutuncin ya isa da wulaƙancin ya ishe ku. Bari tambaye ku, wai Rarara shi ya tantance abin nan da kuke fito kuna ta faɗin baka? Da mai baki kaman saukan markaɗe, da mai baki kaman masai, sai ya zaginsa kuke yi. Wai shin barin tambaye ku, shi ba shi ya tantance abin nan ba, amma sai maganganu kuke ta faɗa kala-kala. Duk ɗan shegen da bai fasa zagin Bashir Mai Shadda ko bai fasa zagin Rarara ba, shi ba ɗan halak ba ne, don mai cin uwarsa. Kun gane ko? Ko bai fasa zagin Aisha Humaira ba, don gutsun uwar mutum kowa. Don girman Allah, duk waɗanda suka yi challenge ɗin nan, ku bar mahaukatan nan su je su ta yin hauka. Don mai cin uwarku, ba ku isa kun kira sunan mutum kun zaga ba, don gindin uwarku, ko don an yi shiru an rabu da ku. Mura nake yi, amma dama na faɗa, duk da ina mura ba zan fasa cin gutsun uwar duk wanda zai zagi Rarara ba, wallahi Allah. Don gutsun uwarku, challenge ɗin in an yi ba sa'a ba ne. Sai ya da Sadiya Haruna, don girman Allah kar ki kula wannan ɗan daudin. Na ji maganganun da yake faɗa. Don gutsun uwarsa, idan ya isa ya kama sunan mutum ya faɗa, don mai cin uwarsa, ko don an yi shiru ina sana dama a ku kun san don mai cin uwarku, duk sharrin da za ku ƙullawa Rarara ba ku isa ku kai shi ƙasa ba. Akwai iyayenku sun yi sun bar shi sun haƙura. Don haka ku masu ƙazamin baki, mai baki, ke kuma mai kumatu kamar fanke, ke kuma mai kumatu kamar an sa wa fulawa yis. Kar mu yi haka, ki ja bakinki ki haƙuri. Challenge rabo ne ba.